ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 22 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443. Yau ita ce ranar 23 ga watan huɗu shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna ta maganganu dai akan abin da ya shafi haƙƙi na mata, wato yadda musulunci ya ba da daman yin aure, haka ya ba da dama a yi saki, ba don komi ba domin adalci ga shi namiji. Idan an matse shi to ta hanyar sakin ya kubce. Ita mace idan an matse ta, ta hanyar sakin za ta kubce. Don haka sakin yana zama rahama ne. Idan an ce babu saki to zai zama akwai cutarwa na har abada. To sai musulunci ya kawo saki. To bayan sakin kuma ga tsare-tsare da dokoki da kuma yanda za a gudanar domin alaƙa kyakkyawa ta ci gaba bayan aure ya mutu, kyakkyawar alaƙa ta ci gaba bayan mutuwa aure. To duka dai muna ta karantawa akan mahasinul Islam, kyawawan halaye na me na addinin Islama, yadda za ka kyautata wa mace in ma kana iyawa ka ɗauke ɗawainiyarta ko da bayan kun rabu. Jama'a, muna gane wannan yana daga cikin kyawun musulunci. In Allah ya baka dama, mace ko kun rabu ka ɗauke ta ka aje ta a gidanka, ka ce na baki gida ka za ki zauna har bakin rayuwarki. Jama'a, muna gane wannan. Abinci ka bata, kaza ka bata, kaza ka yi mata, ko da abin ya yi ciwo za a samu sauƙi. Jama'a, muna fahimta wannan ko? Saboda kyawawan halaye na musulunci. To kaji, to yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne aya ta 240 a cikin Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Sai ya ce:
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم.
Wannan aya mun wuto irin ta a baya ko? Illa dai maganganun akwai inda suka bambanta. Duka Allah yana magana ne akan wanda ya mutu ya bar matarsa. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, waɗanda suka rasu a cikinku suka bar matan aure. A baya sai aka ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ko matan za su zauna har su yi tsarki uku. Ai mun yi wannan karatun a baya ko? To ita wannan aya sai Allah ya maimaita irin waccan magana, sai ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka rasu a cikinku, wa yadharuna azwajan, suka bar matansu na aure, sai ce wasiyatan li azwajihim, kafin mutuwar su yi wasiya ga mataikun. Wannan mata da kuke tare, ka yi wasiya mata'an ilal hauli, ai mata kyauta ta shekara guda.
A ba ta gidan zama kyauta shekara guda, a ba ta abinci kyauta shekara guda, a kula da ita shekara guda, mata'an ilal hauli, a jiyar da ita daɗi har shekara guda, ghaira ikhraj, ba tare da an kore ta ba. Wato dan mace ta samu natsuwa, ana ganewa, ko bayan rasuwan mijinta to tana da damar ta ƙara shekara ɗaya a gidan. Ta ko shekara ɗaya ya isa ta shirya ai ko ƙila ma ta samu miji, ƙila ma ta yi aure, ƙila ma ta samu wata dama. To sai Allah ya ce mata'an ilal hauli ghaira ikhraj, ai mata kyauta, a jiyar da ita daɗi na shekara guda ba tare da an kore ta ba. To sai Allah ta'ala ya ce fa in kharajna, idan ita ce ta ga ya dace ta bar gidan, ana ganewa, ta ga ya dace ta bar gidan, bai dace ta ci gaba da zama a gidan ba tunda mai gidan ya rasu, tana son koma gidan babanta, ko za ta koma gidan ɗan uwanta, ko za ta koma gidan ɗanta. Ka san ita mace haka take, ko ina tana da security. Ba addinin da ya ba mace security irin musulunci. Tana ƙarƙashin mahaifinta har aure, ta shiga ƙarƙashin mijinta, ko da ya rasu sai ta koma ƙarƙashin ɗanta, ko ta koma ƙarƙashin wanta, ko ta koma ƙarƙashin ƙaninta. Amma dai koya mace za ta juya ba ta zama ƙarƙashin kanta sai idan ita ce ta so haka. Musulunci ya ba ta dukkan kariya, duk abin da mace za ta buƙata na kariya musulunci ya ba ta. To sai dai wanda Allah ya ba kariya bai karɓi kariyar da Allah ya ba shi ba, to za a gan shi a waje tsirara, ko ba haka ba? Shi yasa kake ganin mata a yau yadda suke shigar da kansu halin ƙaƙanikayi, wallahi kaucewa dokokin musulunci ne jama'a. Amma duk macen da ta tsaya ta bi musulunci, wallahi ba za ta wulaƙanta ba har da za ta koma ga Allah. In dai mace ta bi dokokin musulunci, ta bi ka'idojin da musulunci shimfiɗa akan ɗiya mace, ba ta ba wulaƙanta. Rayuwar mace gaba ɗaya Allah ya tsara yadda za a ɗauki nauyin mace har ta koma ga Allah. Amma a duk da haka, ban san ko a nan ba ne muka yi wannan muhadara ko wani masallaci ne, mun yi muhadara mace a musulunci da kuma kafin zuwan musulunci, wato mace a wurin a tsarin musulunci da kuma tsarin turawa. Ana ganewa, domin su ne suka yawaita dogon baki akan sun kare mace, su suka fi kowa dogon baki. To da aka koma sai aka ga cewa ba abin da suka yi wa mace banda wulaƙanta ta da maida ta lebura. Maza na gini tana gini, maza na ba da hannu tana ba da hannu a titi. Sun dai maida ta lebura, sun wulaƙanta ta, bayan musulunci ya karrama ta, ya daraja ta. Kuma duk da haka musulunci bai intiza'i daga mace ba haƙƙut tamalluk, haƙƙin mace ta mallaki wani abu. Domin tun a da mata suna da bayi, mata suna da hannun jari, mata suna da kuɗi, ba abin da mata ba sa yi, illa kawai fi tsarar da ake yanzu, wato ka ce kallabi tsakanin rauna. To wannan abin musulunci ya yi watsi da shi tun da asubahi, tun da farko-farko musulunci ya watsar da shi, saboda wulaƙanta mace ne a yi mata kallabi mai tsakanin rauna, ba a mutunta ta ba. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To Allah ta'ala ya ba da wannan tsari, ya ce fa in kharajna, idan ta ga dan karan kanta za ta bar gidan nan, tana so ta bar gidan, to sai Allah ta'ala yake cewa fala junaha alaikum, ba ku da laifi. Idan matar ce ta ce ina son barin gidan nan, kai ka ce a batta ta shekara a gidanka, ta ce a'a ina so in koma gidan babana, sai a ce to ba laifi. Ina so in koma gidan wana, babu laifi. In ta fita ba laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusikum min ma'ruf, dangane anfusihinna ko wato abin da suka aikata na ainihin kyautatawa. Sai ce wallahu azizun Hakim, wato Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Idan Allah ya yi tsari, to saboda tsarin ya haɗu da buwayar Allah kuma ya haɗu da hikimar Allah, ba mai iya zuwa nan gaba ya ci gyaran tsarin. Domin Allah kaɗai ke yin tsarin da ya dace da shekara 1400, ya dace da yau. Idan nan gaba an samu wasu fitsararru, to tsarin na Allah ya daidai da su. Ana ganewa ai. Idan mutum bai jin magana ne, tsarin na Allah na iya ladabtar da shi. Idan na Allah ne, tsarin na Allah zai ƙara ɗora shi akan daidai. Allah ya ji kan Sheikh Qardawi ba dan ya mutu ba. Ko Sheikh Qardawi ɗaya daga cikin manyan malaman Misra ko manyan malaman duniya, ya yi wani littafi ya ce shari'atul Islami salihatul li tatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Tsarin shari'ar musulunci ya dace Da a ɗabbaka shi ya dace da implementation fi kulli zamanin wa makan. A kowane zamani aka kawo shari'ar musulunci za ta yi daidai da zamanin, sannan za ta yi daidai da wurin. Shari'ar musulunci ce ke iya gyara 'yan China, ta gyara 'yan Najeriya, ta gyara 'yan Gini Bisau ake ko ta gyara 'yan kaza, ta gyara 'yan India. Inda za a ɗabbaka ta, za ta gyara duniya gaba ɗaya, duniyar ta natsu. Shari'ar musulunci na iya haka, ta dace kuma ta yi haka. Kaga ko tun a sunan littafin mun fa'idantu tun kafin a shiga mai abin da littafin ya faɗa. Ashe kenan ya ku 'yan uwa, tsarin nan da musulunci yake kawowa shine mafi ƙololuwan hikima, domin Allah hakimu ne, kuma Allah ta'ala ya wuce a ci gyaransa, domin shi azizu ne, mabuwayi ne. Buwayar Allah ya wuce a ci gyaransa, Allah ya wuce tsari a ga wallansa. An fahimci wannan ai, wanda kaga mu a Najeriya kullum ana amendment na constitution ko ana gyaran fuska. Wannan in ya gaba bi ra'ayinsa ba sai ita da rigima. Yaushe ne nake sharing wani bidiyo na wanda wani yake ta ihu yana cewa this constitution cannot make peace, this constitution cannot make progress, this yana ta ihu ana sauraron shi. Ana ganewa ai, yana ta ihu, wato gaskiya ya faɗa ta wani gefe, ana ganewa, amma kowa san son zuciya ya kawo shi, ra'ayinsa ne ba a bi ba. Ai an gane, ai tsarin mutum ne. Idan yanzu za a yi tsari zaman mu a masallacin nan, a ce a zo a yi tsarin zaman mu a masallacin nan, amma tsarin zai fito ne daga ra'ayinmu. Malam, zan yi ƙoƙari ra'ayin da za a rubuta ya favorin ɗina, ya goya man baya. Kai ma za ka so ya goya maka baya. Wanda yake son ya zo masallaci ya kwanta haka ne ya ta bacci, zai so a saka cikin tsari akwai kwanciyar masallaci. Ya ko ba haka ba? Ra'ayi ne ai ko. To amma shi Allah ya kawo tsarin da ba za ka cutatu ba, ba zan cutatu ba, tsarin da ba zai bari in cuce ka ba, kuma ba zai bari ka cuce ni ba. Ya tara kowa. Tsarin Allah kenan, domin shi Allah azizu ne, ana ganewa, domin hakimu ne. Shi yasa in yayi tsari to tsarin shine daidai, da an kauce ma tsarin sai ya ta shan wahala. Duk yadda kaga ana wahala a Najeriya, idan mun faɗa abin ba a jin daɗi, amma muna faɗi don amana addini. Ba Najeriya ba, duk duniya wallahi idan za a shekara 1000 wannan matsala ita za a zauna cikinta, rashin abinci, rashin kaza, rashin kaza, rashin kaza, sai radda mutane suka dawo suka bi Allah, sai radda mutane suka dawo suka yi me? Suka bi Allah. Bin Allah to za mu samu zaman lafiya, bin Allah za mu samu ci gaba, bin Allah za mu samu arziki. Allah ta'ala ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Sai ya ce
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ta'ala ce walau anna ahlal qura amanu, da za a samu mutanen wani gari su yadda da Allah, su yadda da dokokinsa, su yadda da Qur'aninsa, su yadda da manzonsa, amanu wattaqau, kuma su ji tsoron Allah, su bi dokokin Allah sau da kafa. Da za a samu mutanen wani gari, mutanen Najeriya, mutanen Ghana, mutanen Nijar, mutanen wata ƙasa, amanu, su yadda da Allah da tsarinsa da cewa shine azizu, shine hakimu, shi ya iya, wattaqau, kuma su ji tsoronsa. Allah ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i, da mun buɗe musu ƙofofin albarka daga sama. Da sun ga albarka, da sun ga albarka. Allah ce walakin me kazzabu, sun ƙaryata. Akwai ƙaryatawa baki da baki ka ce ƙarya ne, akwai kuma ƙaryatawa a aikace, baka yadda da abin ba, aikin ka ya gwada baka yadda ba. Allah ce walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata. To daga ƙarshe fa Allah ce sai muka kama su, kamu saboda abin da suke aikatawa. Akhadnahum bima kanu yaksibun, abin da suke aikatawa. Ya jama'a, bin Allah ita ce mafita. Babu wani tsari da wani zai iya kawowa, ko tsarin demokrasi, ko wani ne monarchy ne, ko menene, ga sunan dai iri-iri tsarin da ya rudanin duniya, babu tsarin da zai taɓa zama mafita sai tsarin nan na musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Shi kuma mai faɗi iyakacin shi ya isar, ko ba haka ba? Mu zauna mu jira mu gani. Gani ake daga zaran an fita a mulkin soja an shiga demokradiyya, matsalar mu ta wuce.
Ai a koma tsarin demokaradiyya, kuɗi zai ta yawo yana walwala. Haba, ana shiga demokaradiyya malam, sai ga Boko Haram, sai ga fitintunu iri-iri, sai ga satar kuɗi, sai ga wannan, sai ga wannan. Ko aka ce a'a, ai dan wanda yake ba musulmi ba ne, ba a san matsalar ba wai addinin shi ne, asalin tsarin ne matsala. Ce ai dan kaza ne, dan kaza ne. Can habawa ce a ɗauka a ba musulmi, da aka ba musulmin da ya to wa dai yadda ake so ba, aka sake koma, aka sake kifa. Yanzu dai mun kwashi shekara 20. Duk yaron da aka haife shi 1999 da aka fara wannan, yanzu ya balaga. Amma dai shi kanshi wahalar da ake ciki tana shafar shi, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Yana ji a jikinsa, kuma ba za a daina shan wahalar nan ba, ita za a ci gaba sai ran da aka bi Allah. Ni kai na tsoron faɗa muku haka nake ji, dan amma na san ba zai muku daɗi ba, amma dole in faɗa muku ba radda za a samu sauƙi. Wato kullum gara jiya da yau, kullum gara jiya da yau. Babu wani mutum mai adalci face halin da muke ciki yanzu ya ce gara jiya da yau, musamman ta wasu ɓangarori da dama zai ce gara jiya da yau. Haka ake kullum gara jiya da yau, kawai sai dai abin ya canja salo. Da ana fama da Boko Haram, a dawo ana fama da bandit, gobe kuma wani abin ne zai zo sabo. Amma fa wannan ba fata ba ce, ina faɗa mana abin da Allah ya faɗa ne cewa in aka ƙi bin shi to za a yi ta ganin masifa ba dare ba rana. Jama'a mun gane wannan, kuma ba za ta bari ba sai an koma an bi shi. Eh, sai an koma an bi shi. To amma an waye gari yau mutane da an yi magana cewa bin tsarin Allah, tsarin da ya ce kar a ci riba, da wannan cutar da bankuna suke mana na riba da duk ba za a yi shi ba inda tsarin musulunci ne. Shi yasa kaga yanzu bankunan nan da suke dan kwatanta musulunci, ko da gida za su sai maka ka ba su, sai dai su sai ma gidan ka ba su riba, amma ba za a baka kuɗi ka dawo da ƙari ba, domin Allah bai yarda da riba ba. Duk za mu yi wannan karatun nan gaba kaɗan a cikin ayoyin riba da izinin Allah. In ma ba su shiga ba za su shiga baɗi. Wato da musulunci ya hana kar a cuce ka, a lokacin kuma ya hana kar ka cuci wani. Ba za ka gane mahimmancin wanda ya kashe a kashe shi ba sai idan mahaifinka aka kashe, ko ɗanka aka kashe, ko ɗan uwanka aka kashe, za ka ga eh lalle Allah ya yi adalci. Amma wanda shi ya yi kisa to shi zai ga ba a yi adalci ba, ai rai bai fure ba, ko ba haka ba? Iyakaci a ce wai in ana abin nan life for life, ko in ana life for life abin nan shine turancin ko, wai in ana yi za a waye gari duk mutanen duniya sun kare. A kwakwalwan mutumin da bai da hankali haka zai gani. Wani ina kawo mai wannan ya ce wai Mahatma Gandhi, wani wane ne ko Mahatma Gandhi ya kawo wani mutum can a India, kai don girman Allah ka ji, wai ya ce in ana yin an eye for an eye ne ko menene za a waye gari kowa zan makaho. Eh, wai in ana yi ko don Allah ka ji, Allah yana magana, kai kuma kana kawo Mahatma Gandhi. Waye Mahatma Gandhi? Don girman Allah, waye kuma Gandhi? Wato inda za ka san mutane sun ruɗe kenan. Har kullun yanzu, duk yanzu abin da wani yake ganin kawai a yi zaɓe Buhari ya sauka a zauna lafiya. Afuwan ban so da kawo suna ba, ya kagara a yi zaɓe ya tafi a huta. Bari ya tafi kaga za ka huta malam, sai radda ka ɗauki constitution ka aje gefe guda, ka ɗauko Qur'ani ka sa gaba, to ran kaɗai za ka huta. Eh, shi ma sai in Allah ya duba zuciyarmu ya ga sincerity na yaran naku, ya ga da gaske muke bi, ko da mun bi Qur'anin ba dan Allah ba, dan kada mu sha wuya, to da saura. Sai mun bi Qur'anin da gamsuwa a zuciya cewa Allah ya isa a bi shi. Amma ana ce maka Allah ya ce wanda ya sata a yanke mai hannu, kana cewa wai Gandhi ya ce, kana eh ai kowa san ƙarya suke. Human right ba kowa san su ma sun bayyana makaryata ne, inda kawai suke aiki inda musulmi ne, amma wajen wancan ba aka cuci musulmi ba sa aiki. Haka nan Amnesty, kowa ya gane ƙaryarsa a fili, sai dai in bai san me yake yi ba. So duk wannan abubuwan kiran mu shine komawa ga Allah. Wannan wato aya da Allah ta'ala ya faɗi haƙƙin mace, ko ba haƙƙin mace ake magana ba, na kada a wulaƙanta ta, domin in ka karanta ko da Bible ka karanta, kai tsaye aka wulaƙanta mace. Ko da mace ta shekara 50 tana zama da mijinta, radda ya mutu duk abin da ya bari babban ɗansa zai kwashe, ba zai ba ƙannan shi ba, ba zai ba matan mutumin ba. Don Allah ba a zalunci macen ba? Ƙarshe da ita aka wahala aka tara kuɗin. Jama'a kuna ganewa? A Bible fa, inheritance in the Christian Bible, abin da aka faɗa kenan. Akwai hankali a kai, ka san ba daga Allah ba ne wannan, magana ce ta wasu mutane masu personal interest, ma ba dai Allah ba. Yadda za Allah ya zalunci. Da ka ga magana ba hankali ba kan gado, ba ta Allah ba ce. Ɗaya daga cikin ma'aunin da ake gane magana da ba ta Allah ba, idan wai bai da babban ɗa, duk abin da ya bari sai a ba ‘yan uwan shi gado.
Idan ba 'yan uwan shi sai a ba kaza, sai daga can daga ƙarshe in an rasa kowa sai a ba matar shi. Ƙarshe da ita aka yi wahala aka tara. Akwai inda na yi abin nan lecture haka, wasu mutane ne ba Hausawa ne ba, akan inheritance in the Bible and the Quran. Shi kan shi ya isa ka yi comparing ka gani wane ne ya zo da abu ma'aqul. Wannan an ce a bata 1 over 8 in akwai ɗa, ko 1 over 4. Wannan na yaran naku automatically sai ta samu. Kaga ko bata haihu ba, ba za ta wulaƙanta ba. Lalura karatu ta sa zan gaya mana wannan. Akwai wata baiwa Allah, mun zauna gida ɗaya haka muna yara. Muna yara. Allah bai bata haihuwa ba, amma mu dukkanin ta yi hidima da mu, ta kama ka, taimaka wanka, ta kula da kai, tana son yara. Haka baiwa Allah nan take. To mijinta yana da 'ya'yan mijinta da aka haifa daga wasu matan, ta ta wahala da su a rayuwa, ta ta wahala da su a rayuwa. Mijin ya zo ya rasu, 'ya'ya kowa ya girma, wanda ya rasu ya rasu, wanda ya kama gaban shi ya kama. Sai da ta kai matan nan tana zama akan hanya tana bara ana ba ta sadaka. Wani lokaci ina tambayan mutane, sai ko ina wance? Sai wani kani na ce ai kaji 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 kaji. Na ce mu je kai ni gurin. To dai daga ƙarshe ɗaya daga cikin yaran da take wahala da su fa escort ne, police ne, escort ne na gwamna. To da na je a tsawon lokaci irin ya ɓaci sai ka wuce iyaka. Na ce kai mutumin banza na ina ne? Kai wani irin mutumin banza ne? Wance ba uwarka ba ce? To shine sai na ɗan mai katsinanci, kun san lokaci muka koma gida. To kafin sai muka dawo muka daidaita. Ce wannan wulaƙantar ta to wulaƙantar mahaifinku ne. Idan ba ku iyawa to mu ku ba mu ita, mu uwanmu ce. Ko albarkacin ta fito ta ce wa mahaifanmu ina kwana, su ce mata ina kwana, wannan kaɗai ya isa mu ɗauki nauyinta. Abin dai da za ta ci, abu biyu take buƙata a rayuwarta ko uku: abinci, wurin kwana, sutura. Kuma Allah ya ba ku. Saboda ba ita ta haife ku ba kenan, ko ba haka ba? Shine amsan, ba ita ta haife ku. Duk matar da aka ɗaura mata aure da mahaifinka, ko da bai tare da ita ba, ta zama mahaifiyarka, ta zama uwa gare ka. Dole ka girmama ta a matsayin uwa, bare wadda ta kwanta da mahaifinka. Muku mai baro-baro, ana ganewa ai, a ce wannan matar babanka ce, kila ko ga haihuwa tsakani, ko sun yi aure na wani lokaci. To kuma wannan tana daga cikin waɗanda in ta ce ka bari dole ka bari, in ta ce kai dole ka yi. Wasu irin rayuwa ce muke ciki a yanzu? Wasu irin al'umma ne mu? To yanzu mun samu da albarkacin wannan abin nan zagin da aka ɗan rintsa ido aka yi, dan wani lokaci abin kila sai an yi wannan yaran. Yanzu an samu an magance matsalar. Wannan rashin mutunci ne. Ana cewa yaran yanzu, ba wani yaran yanzu ba ne, magana ce ta rashin addini. Ba addini a zuciya, iyakarta kenan. Ba wani yaran yanzu ba, da yaran da da na yanzu na gobe, in duk addini za a bi addini zai gyara kowa. Shi yasa ko ga wannan addinin mun yi imani da shi a matsayin mafita, a matsayin maganin matsala. Yanzu kaga wannan mata ai misali ce, inda Allah ya sa ya bar wani abun duniya an raba an bata kasonta, za ta shiga wannan halin? Ashe kaga musulunci ya providing maki yadda zai kare ki ko da baki haihu ba. Akwai wadda na sani yanzu shekaranta 31 haihu ba ta haihu ba, shekara 31. Ashe kaga haka na iya faruwa a rayuwa. Yanzu ran da aka raba gadon mijin in ya riga ta mutuwa, dan abin da aka ballo mata fa da shi za ta dogara. In ba haka ba za ta kare? Fi sabilillahi jama'a. To amma a cikin Bible ƙwaro-ƙwaro, duk ina da wayannan abubuwan rubuce a matsayin abin lecture. A cikin Bible ƙwaro-ƙwaro haka aka faɗi cewa babban ɗa ya kwashe dukiya, ƙannansa fa shi da ya zama tiƙeƙe isa nema shi ne abin tausayi, ko ƙanana na goye wane ne abin tausayi? Ashe kaga Allah in yayi tsari malam, zaka ga tsarin nan perfect. Haka kuke cewa ko? Yawa yayi daidai. Tsarin Allah shine zaka ga ya hau jiya, ya hau yau, ya hau gobe, ya yi daidai. To wannan tsarin da Allah ta'ala yake cewa idan mata mutum ya rasu ya bar mace, a jiyar da ita daɗi shekara guda, sai in ita ce ta ce za ta bar gidan. Amma in ba haka ba, a batta ta zauna a gidan. Allah mai hikima ne, Allah mabuwayi ne. Malamai suka ce nusika hadhihi al-aya, an shafe wannan aya waccan da muka karanta ta baya, ya tarabbasna bi anfusi, to wannan ta shafe wannan. Su jira wata 4 da kwana 10 sai su yi aure ko su yi abin da za su yi, ta shafa wannan.
A maganar wasu malamai, wasu malamai suka ce waccan tana aiki, wannan ma tana aiki. Malamai sun tattauna, suka ce waccan tana aiki, mace in miji ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10, wannan tana aiki. To tattaunawa malaman tana da yawa, kuma nakan so in yi bakin ƙoƙari na wajen ganin mun takaita. Waɗanda suka ce waccan aya ta shafa wannan, abin da suka duba shine daga ka rasu an raba gadonka, abin da ka mallaka ya zama na wasu mutane, gidanka na ɗazu yanzu ya zama gidan ɗankawa ne ko matar wanci. To tunda an raba gida an ba kowa, yanzu a gidan wa za ta zauna? A haƙƙin wa za ta zauna? Jama'a muna gane wannan. A gidan wa za ta zauna? Wato wasu maganan mutum ba zai iya fahimta ba sai kana halartar majalisin da ake raban gado. Akwai wanda za ga raban gadon ya zo da rashin mutunci. Wani in aka ce gidan nan nashi ne, zai ce baya bukatan kowa in the next one hour, kowa ya ban mai gidan shi. Duk idonmu ya ga wannan wajen aikin rabon gado. Shi yasa wani lokaci sai ka shafa idon ka toka kai da ka ta kai man hauka. Ba abin da ya aje mu a nan sai shari'ar Allah, ita muke bi. Kai ma ka zama mai biyayya ga shari'a. To sai ka dan ka san wani lokaci mutane kala kala ne. Akwai wanda sai an dan mai bulala sai ya dawo ya natsu. Wai yana faɗa da wannan, yana faɗa da ɗan uwan shi, ko yana faɗa da matar baban shi. Shi a tashi a gidan shi ya ba da awa ɗaya ko ya ba da minti kaza, tunda yanzu gida ya zama nashi. To yanzu kai gidan da ya zama na wani shine zaka aje wata mata shekara guda? Akwai wannan hurumin? Babu wannan, tunda an bata haƙƙinta, shi ma an bashi nashi. To a nawa za ta zauna? Sai suka ce ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga mahasinul Islam yanzu wancan magana na biyayya ita ce za ta yi aiki. Idan ɗa ya kai ɗa, idan ɗa ya cika ɗa, ana ganewa? To zai ƙyale matar ta zauna a gidansa bakin rayuwarta. Kai ko tana so ta tafi ma ba zai batta ba. Kamata ya ce mahaifinka ya rasu, a zo a ga mahaifiyarka da kishiyoyinta a gidanka, a zaune a gidanka. Jama'a muna gane wannan? A zaune a gidanka a matsayin me? Uwa ce, ka aje ta matsayin uwa. Jama'a muna gane wannan? Shine abin da za a yi. Tana nan zaune a wurinka, kai ne abincinta, kai ne kula da ita da komi nata, kai ne za ka yi. Haka ya kamata. Amma a ce mutum matan mahaifinsa ya bata 1 hour, wai yana gaba da ita. Ka amma ka iya gaba tabbas. Wai yana gaba da matan mahaifinsa, uwarsa fa kenan yana gaba da ita, da aka ya bata 1 hour ta bar mai gidansa. To nan kai da kace a bari abin nan. Jama'a muna gane wannan. Shi yasa masu shekara ɗayan nan sai suka ce su kuma dalilin su shine idan an lura mace tana buƙatar ta settle down, kuke jago ta ɗan natsu. Shekara gudan nan zai bata dama ta natsu, ta kalli abin da za ta yi, ta tsare-tsare, daga baya sai ta tafi. Sun dai kawo irin nasu dalilai, suna da yawa, ba mamaki za mu je cikin karatu. Ibnu Kathir yake cewa qala al-aktharuna hadhihi al-ayatu mansukhatu billati qablaha. Wannan mun karanta wannan aya an shafe ta da wata wadda ta zo, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ta shafe waccan, ita ce aya ta 234 cikin suratul Baqara. Abdullahi dan Zubairu, wanda ɗa ne ga Asma ‘yar uwa Aisha. Asma'u ita Aisha matar manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah bai bata haihuwa ba. Akwai ‘yar uwarta Asma, ta haifi ɗa ana ce masa Abdullahi dan Zubairu, shi ma ya taɓa zama sarkin musulmi gaba ɗaya. To shine yana yaro ƙarami, dan yana suna ce mai yana cikin sigaro sahaba, wasu na cewa yana cikin kibaro tabi'ina, sahabban da sahabbai ne sun ga annabi amma lokacin ba su da hankali, suna yara irin na goye. An fahimta ko? Wato sun yi rayuwa tare da annabi, amma rayuwar da suka yi tare da annabi suna goye ko suna yan ƙanana, ba su san komi ba game da rayuwar manzon Allah. Sai ake ce musu sigaru sahaba, yan ƙanana, ko kuma sai su jefa su a ce kibaru tabi'in, su ne manyan tabi'ai da suka fi sauran tabi'ai falala, domin su sun ga annabin kuma sun ga duk wani sahabi da aka suka zama manyan tabi'ai. To ala ayyi hal, wata rana wani abu ya faru da shi, yake cewa Uthmanu dan Affan, shi ko Uthmanu ai mun san sirikin manzon Allah ne ko? Abdullahi dan Zubairu yake cewa Uthman dan Affan, yace wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Wannan aya da take cikin suratul Baqara, wanda Allah ya ce idan ka mutu ka bar matarka tana da shekara guda Da za ta huta a gidanka kafin nan ta fita ta kama gabanta. Ya ce wannan aya kada nasakatha al-ayatul ukhra, wata ayat ta shafe ta, ita ce wadda ke cikin suratul baqara, wadda aka ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To tunda wannan aya ta shafe ta, yake gaya mashi ba buƙata a rubuta ta a Qur'ani. Ai kila kuma yanzu za ku yi tambaya, to tunda an shafe wannan aya, me yasa kuma take Qur'ani? Ko ba haka ba? Akwai ayar da an shafe hukuncinta amma dai karatunta na nan, akwai wanda hukuncinta yana nan, tilawata ba ta nan. Jama'a muna gane wannan. To sai shi ya ba da shawara ga sarkin musulmi, domin lokacin Uthman shine sarkin musulmi, yake cewa me yasa za a rubuta wannan aya? Kala ya ce yabna akhi, ya kai dan uwana, haka Balarabe yake cewa in zai girmama ka. Yace la ughayyiru shay'an minhu min makanihi, abin da ka ga na yi ɗin nan ban canja komi ba, haka yake a musulunci. Yadda ka ga na rubuta Qur'anin nan cif, to haka yake. Kuma ba ni kadai na yi shi ba. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4530. Yanzu menene Abdullahi dan Zubairu yake ce masa? Me yasa ake rubuta ayar da an riga an shafe ta? Ana ganewa? Kaga ya yadda an shafe ta, don haka yana ma ba da shawara kar a rubuta ta a Qur'ani dan ba buƙata. Sai Uthman ya ce mishi a'a, abin da ka ga na yi ba ra'ayi ba ne, haka abin yake a shari'a, ayar a nan take, daidai nan ne wurinta, don haka ban canja komi daga wurinsa ba, yadda Qur'anin Allah yake haka na bashi. Jama'a mun gane wannan. Haka annabi yake karanto ta tiryan tiryan yana karanta mana alqur'ani. Wa ma'ana hadha al-ishkal, wato ko ka ce bayani, ƙarin bayani akan wannan dan sabanin da aka samu na fahimta da shi Abdullahi dan Zubairu da kuma Uthman dan Affan wanda ya masa bayani ya gane. Idza kana hukmuha qad nusukha bil arba'a, idan an shafe hukuncin matarka ta zauna gidanka shekara ɗaya ko mata'an ila al-hawli ghairi ikhraj, in an shafe wannan hukuncin to kenan meye buƙatar a sake rubuta wannan aya? Famal hikmatu fi ibqa'iha, fi ibqa'i rasmiha, meye buƙatar barin ta a rubuce ma a zawali hukumiya, tare da cewa hukuncin ta ya gushe? Fa ajaba amirul mu'minina, sai sarkin musulmi ya ba da amsa bi anna hadha amrun tawqifiyyun, abu ne wanda baya da ta cewa a ciki, yadda ka ga na yi to ni ma na bi ne, haka yake. Haka ce abu tauqifi, abin da yake saukakke ne haka, ba ka da ta cewa a ciki. Yace haka lamarin yake. Wa ana wajadtuha musabbatatan fil mushaf, haka na same ta ayat ta tabbata a Qur'ani, lalle haka ayat take. Kazalika ba'daha, haka nan bayanta, abin da ke gabanta da abin da ke bayanta da inda take, yadda ka ga na yi haka take. Fa asbattuha, sai na tabbatar da wannan aya haythu wajadtuha, a inda na sami wannan aya. To sai Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda dangane da faɗin Allah ta'ala, ita dai wannan ayar da muke kai, wallazina yutawaffawna minkum, wayanda suka rasu daga cikin ku, wa yazaruna azwajan, suka bar matan aure, mata'an ko ila alhauli wasiyatan li azwajihim mata'an ila alhauli ghairi ikhraj, si wasiya ga matan su ji daɗi ba tare da an kore su ba. Fakana almutawaffa zawjuha nafaqatuha wa sukunaha fi dari sana. Shikenan Abdullahi dan Abbas ya ce haka hukuncin yake, matar da mijinta ya rasu da cin abincinta a kuɗin mamaci, wajen zamanta a gida a dukiyar mamaci. Muna ganewa? A dukiyar mamaci, wanda ga ka'ida inda za a bi ka'ida mutum ransa yana fita sai a dakatar da komi nashi, sai dai in kasuwanci ne da yake kawo kuɗi, amma abincin da yake sto za a dakatar da ci. Kwarai kuwa, abincin da yake sto za a dakatar da ci. Duk wani abin da ake amfani da shi wanda yana iya lalacewa sai a suspending, a dakatar da AC, a dakatar da fanka, a dakatar ga ka'ida, ina magana asali kenan, a dakatun ya riga ya shiga rabon wani. Inda za a zo a rabon gado za a ga wani an bashi fankan nan yayi nan, wani ko ya samu AC yayi can wurin, wani ya samu riga, wani ya samu takalmi, kowa ya samu kasansa. Domin Allah ya ce min ma qalla minhu aw kathura, duk yadda dukiya ta zama yar kaɗan ko mun yawan ta a raba, ko ba shine umarnin Allah ba, ya ce a raba ta. To jinkiri ke sa wani ya samu dama ya shiga haƙƙin wani. Ana kallon TV wata ran fus sai ya fashe, ko wani dalili ya sa lalace. Yanzu TV waye lalace? Fanka ta lalace, ta waye ce ta lalace? Kaza ya lalace, nawa ne ne? Idan abin na buƙatar gyara ko maintenance, a kuɗin wa za a yi? Muna fahimta? Amma idan aka ɗauki kyakkyawan tsari, to da yawa yadda muke mutane shine abubuwan da ake buƙata kamar abinci da sauransu, akan samu wasu cikin dangi sai wani ya biya kuɗin abincin.
Abincin da ke sto gaba ɗaya na ga zai kai 50,000. Wani sai ya bayar ya ce a ci gaba da ci kafin a zo a warware matsala. Sai a aje wannan 50,000 a account, za ta shiga wajen gado. Jama'a, muna gane wannan? Abubuwan da ake bukatu da sauransu, wasu haka suke. In aka zo wajen rabon kayan sawa, wani sai ya biya kuɗin kayan, sai a rabar da su sadaka. Ma wani ya ce a rabar sadaka kawai. Na sha samun mutane, ai kawai a rabar sadaka. To saboda me? Naka ne kai kaɗai? In ka ce ai riga ce kawai, riga irin ba komai ba ne, riga da takalmi ba haka ne. Kafu Allah sani da ya ce min ma qalla minhu aw kathura, komin kaɗan ɗin dukiya. Kai, Allah ta'ala ya yi maganin mu, ya ce komin kaɗan ɗinta kuma komin yawanta sai an raba. Ko waɗanda za ka ga dukiya tana da yawa ba ta rabuwa lokaci ɗaya, sai dai mu rinka yin batch by batch, saboda an tara ta da yawa. Ba yadda bai kasancewa. Don haka mutum ya tsaya a yanda shari'a ta tsaye da shi. To don haka shi Abdullahi dan Abbas yake cewa fa nasakat ha ayatul mawarith. Wannan aya da aka ce mace ta zauna a riƙa ciyar da ita cikin dukiyar mamacin, mijinta kenan, a bata wurin zama a gidansa, ayoyin gado sun zo sun soke wannan, inji Abdullahi dan Abbas. Ayoyin gado kuma shine mafi sanin fassarar Qur'ani da ma'anarsa cikin sahabban manzon Allah. Muna gane wannan? Yace ayar gado, tunda an raba gado ba buƙatar ta zauna shekara ɗaya. Faja'ala lahunna rubu'u aw thumunu mimma taraka zawj, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa lahunna rubu'u mimma taraktum.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Fa in kana lakum walad.
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم.
Barakallahu fik. Wannan shine iyakar gadon mace ko mata. Mace ko mata. Idan mace ɗaya ce, miji ya rasu ba ɗa, bai haihu da ita ba, bai haihu da wata ba, tana da 1/4, kwata na abin da ya bari. Wannan dole a bata, duk yadda za a gurza sai wannan kwatan ya fita, kuma dole a bata. Kaga a cikin wannan kwata ɗin, malam, ko kwatan ɗaki aka bata, nata ne, ya fi a bata ɗakin aro, domin nata ne. Ba washe ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Ana ganewa? Sai ya ce walahunna thumunu mimma taraktum in kana lakum walad. Idan kuna da ɗa, suna da 1/8. Kaga dai har yanzu ta yaga. Sai dai ɓangaren mata, 1/4n nan in mata ne shi za a raba musu. In ita kaɗai ce ta kwashe duka, in su huɗu ne a ba su duka, in su uku ne aka. Muna ganewa ai? Sannan 1/8 ɗin nan shi ma shi za a raba musu. Yanzu wannan aya, tunda Allah ya raba gado, har ma a hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Duk wani mai haƙƙi a gado, Allah ya raba gadon da kanshi, ya bashi haƙƙinsa. Fala wasiyata liwarithin. Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasiya ga magaji. Duk mutumin da yake da shiya a cikin gado, yana da rabo, ba za kuma a yi wasiya ce to gida na wuri kaza na baka, sannan kuma a raba gado da shi, ba zai yiwu ba. In dai yana da kaso, in dai yana cikin ashabul furud, yana cikin ashabul furud, ba a mai wasiya. Me ashabul furud? Wanda Qur'ani ko hadisi ya zo da kasansu. Misali 1 over 4 ko 1 over 8, 1/4 ko 1/8, ko kuma 1/6 na iyaye ko 1/3 ɓangaren iyaye. Ana gane wannan ai? Ko rabi ga ɗiya mace in ta kaɗaita. Jama'a, muna gane wannan? Duk wanda Qur'ani ya faɗi wani kaso, ko miji da aka ce yana da rabin dukiya ko yana 1/4 in akwai ɗa, kaga duk wannan Qur'ani ya faɗi kaso, to kafin a mutu ba za a ce kuma a bashi kaza ba, ya zama ga kason shi kuma ga wani abu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Idan muka ɗauki wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas, ya goyi bayan waɗanda suka ce ayan nan an shafe ta. Idan ayar an shafe ta, magana ta fi fitowa a fili. Kenan wannan ayar waccan ce take aiki, mata su zauna zaman takaba wata 4 da kwana 10, shi ma akan abin da ya shafi haƙƙinsu, gwargwadon abin da Allah ta'ala yanka ya ba su. Haka nan wata riwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce kana rajulu idza mata wa taraka mar'atahu, mutum ya kasance a da in ya mutu ya bar matarsa, itaddat sanatan, sai ta idda shekara guda, fi baitihi, a gidansa, yunfaqu alaiha min malihi, a ciyar da shi daga dukiyar da a ciyar da ita daga dukiyar da ya bari. Ana ganewa? Dukiyar da ya bari. Malam, wata shekara ɗaya ta cinye ɗan abin da ya bari, in dai ba da yawa ba ne. Shekara guda ana ba ta abinci tana ci, malam, za ta iya canya abin da baka tsammani. To da haka ake yi. Thumma anzalallahu ba'du, sai Allah ya saukar da wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna thalathata ashhurin wa ashara, arba'ata ashhurin, subhanallah, arba'ata ashhurin Wa ashira, wata 4 da kwana 10. Wannan wata 4 da kwana 10 to ya gwada maka cewa ba maganar ta shekara ana bata abinci bai taso ba. Sannan Allah ta'ala sai ya sauka ce fa hadhihi iddatul mutawaffa anha zawjuha, wannan ita ce iddar matar da mijinta ya rasu, illa an takuna hamilan, sai in ko ciki ne da ita, fa iddatuha an tadha ma fi batniha, idda ta aje abin da ke cikin ta ta haihu. To sai kuma Allah ya ce wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Da waccan aya na wata 4 da wannan aya ta gado yake nuna Allah ya sallami kowa, babu wata matar da za a aje kuma shekara ɗaya. Wannan aya tana cikin suratul nisa aya ta 14. Sai ya ce fa bayyana mirathal mar'ati wa tarakal wasiyata wan nafaqa. Sai Allah ya bayanin gadon mace wanda da din ba a bata gadon, wannan morewar shekara ɗaya shine rabonta. Ana ganewa? To daga baya sai musulunci ya bata gado, sai aka aje wasiya gefe, aka aje ciyar da ita a gefe. Idan an bata gadon ta, ta yi abin da ta ga dama da shi. Jama'a muna gane wannan, ta yi abin da ta ga dama da shi. Eh, akwai matar da cewa ta yi ita don Allah inda yadda za a yi duk abin da ta gada gidan nan dai za ta zauna, amma kuɗin tana so ta bani na ajiye mata. Duk lokaci ba abin da za ta yi da shi, abinci kawai za ta riƙa karɓa tana siya. Duk wata za ta karɓi kaza tana cin abinci. Malam musulunci yanzu idan da ba ta da shi fa, wa zai bata? Tozarci ya me ya zo. Ana ganewa? Tozarci ya zo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka bari ka mutu ka kwashe dukiyarka gaba ɗaya kai wani abu ka bar magadanka cikin bara da roƙo, suna roƙon mutane. Annabi ya hana haka. Ka ɗan bar musu wani abu inda hali, su samu sauƙin rayuwa, su ɗan dogara da shi, su iya miƙewa. Idan masu tattali ne akwai tarbiyya. To sai faɗin Allah ta'ala sai ya ce walil mutallaqati mata'un.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
To wannan magana dai tana da mahimmanci domin Allah bai bar yin ta ba har yanzu. Kaga ko muwa ba za mu bata ba ko? Allah yana ta maimaitawa. Walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi. Kai har yanzu dai matar da aka sake ta za a kyautata mata, a yi mata kyaututtuka ta samu jin daɗi. Ana ganewa? Matar da aka sake ta a kyautata mata. Duk me ya janyo wannan dogon bayanin? Ai akan sakin aure ne ko? Walil mutallaqati mata'un. Ga matan da aka sake su suna da wani jin daɗi, ai musu kyauta, a kyautata masu. Allah ya ce haqqan alal muttaqi. Wannan haƙƙi ne akan duk mai tsoron Allah. Haƙƙi ne akan duk mai tsoron Allah in ya saki mace kada ya batta ta tafi haka nan. Ana ganewa? Kada ya bari ta tafi haka nan, ya samu abin da zai yi mata. Eh, yana son in sai kaza gashi, zan sai kaza gashi, zan yi kaza gashi, zan yi kaza gashi. To kaji haqqan alal muttaqin. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Wannan tsare-tsare da Allah yake ta yi mana na zamantakewa kyakkyawa ko? Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa la'allakum ta'qilun, wato don ku hankalta, don ku gano girman Allah, ku gano mafita shine tsarin Allah, don ku zama mutanen kirki a duniya, ku zama abin misali. To kaji yana daga cikin mahimmancin yawan maimaitawa ga macen da aka sake ta. Wannan ya nuna maka mahimmancin kyautatawa da me da kyawawan ɗabi'u na musulunci. Ko? Aslan idan an rabu da yawa za ka ga rashin mutunci ya shigo ciki. Tana nema ta ci wa mijin mutunci ta kowace hanya, yana nema ya ci mata mutunci ko? Wallahi jama'a abin bai kai haka ba, kuma abin ba haka yake ba. Abin da ke tsakaninku da matarka da kuka rabu, abin da ke tsakaninku na alkhairi ya fi abin da ke tsakaninku na saɓani. Wato wata rabuwar ana yi ne don wasu dalilai, ba kowace rabuwa ba ce rashin mutunci ya janyo ta. Akwai rabuwar da za a yi, ita matar tana son rayuwar duniya da fankamawa, shi kuma mijin baya son haka, sai ta gabata iya zama da shi sai a rabu. Kasa akwai mata masu son jin daɗi, menene luxurious life kuke ta kome, wato rayuwar morewa, rayuwar holewa, shi kuma mijin baya son haka.
Yau wato to shikenan, to ciyaman ya ƙara bayani. Eh, wato rayuwa irin ta fankamawa ko idan mijin bai son haka, ka san akwai mata 'yan duniya, to sai ya ce to tunda haka ne ni ba ni so ke kina so, shi kuma aure ibada ne, mu'amala ce mai kyau, mu zo mu yi tsari mu rabu lafiya. Sai kaga sun rabu kuma suna gaisawa. Akwai wannan rabuwan da yawa, na samu wannan experience da yawa. Akwai wanda baya iya gamsar da matar saboda ita mace ce mai tsananin buƙata, shi kuma mutum ne da bai kai tsananin buƙatar ta ba, sai a raba. Ana kuma samun akasi, mijin da yake da tsananin buƙata, mace kuma da ba ta son haka, ba ta son a dame ta. Jama'a muna gane wannan? Wannan sai sa a raba auren. Akwai dalilai da dama da suke sa a rabu. Jama'a muna fahimtar wannan. Wani abu ɗaya zai sa ya rabu da mace saboda kawai bai jin daɗin abincinta, shi kuma yana son mata da ta iya abinci, sai ya rabu da wannan ya kawo wata. Kaga ba rabuwar rashin mutunci ba ne, ba rashin mutunci akai ba. Akwai matar da ba ta zama lafiya, ita kuma matsalar ta ba ta zama lafiya, to shi kuma baya son hayaniya, sai ce a rabu kai. Jama'a muna gane wannan. Akwai dalilai na rabuwa. To don an rabu to bai nuna rashin mutunci ya shiga ba. Ki zauna nan ki faɗi aibunsa, ki zage shi, ki aibata shi, ki rusa mutuncinsa, shi ma duk inda ya zauna ya rusa mutuncinki. Wannan ya saba musulunci. Idan kuka yi haka kun kauce wa tsarin Alƙur'ani, ba ku zama mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na gaskiya ba. Jama'a muna gane wannan. Mabiyan manzan Allah na gaskiya suna bin dokokin shari'a ne ko da abin nan ya saba wa ra'ayinsu. Idan aka ce an rabu, to kana da hali, to matan nan kana iya ba ta gida ta zauna. Ana gane wannan ai, musamman ma idan akwai 'ya'ya tsakaninku, ta zamanta. Eh, ci da sha duk ka ɗauka. Ila kana da gidan sama, ka ce to na baki sama, ni zan zauna a ƙasa, ki zamanki a saman gidan. Eh, can koli, ai kyautatawa ce ciyaman. Eh, kina can koli, ni ina ƙasa, kuma duk rikicin da ya zo ma zan tare maki. Idan an kawo kuɗin wuta kafin ki sani na biya. Eh, kuɗin katin mita ina nan ina tare miki faɗa ko? Eh, ko ba shi ba ne? Duk abin da zan tare maki ina tare miki. Kawai inda wata buƙata ki sako min ita ƙasa in ji labari. In kina buƙatar omo ki gaya min, in kina buƙatar sabulu ki gaya min, in kina buƙatar kaza ki gaya min, in ba ki da lafiya ki sanar da ni, duk za a ɗauki nauyinki. To ko da akwai zafi a zuciya abin zai yi mai zai yi sauƙi. Wannan shine musulunci jama'a, kyautatawa musulunci. In ma tana gidansu, in an mata rasuwa ka je, in an mata haihuwa da hali ka je, in wani alkhairi ya same ta ka je, idan wani taimako take buƙata ka bata. Wannan ita ce rayuwar musulunci jama'a, rayuwa mai daɗi. In ka ji ana rayuwa mai daɗi, ita ce musulunci kenan. In ka ga rayuwa ta yi kunci, to an ƙibin Allah ne. Jama'a muna gane wannan. Allah ta'ala ce matan da kuka saki, mafi karanci lokacin da za ta tafi final, ta tafi gida kenan, to a samu wani abu a yi mata. Shine ne muku misali, idan Allah ya sa kana da ƙarfi, ka samu wata 'yar mota ko ta miliyan 5 ce, ka ba ta makulli, ka ce ki yi haƙuri, haka Allah ya kaddara. To ai in dai da hali, ai in Allah ya buɗa to ai a saki hannu. Idan Allah ya buɗa a saki hannu, ina amfanin talauci? Mu ma da ya kama mu ai ba da mun so ba, ko ba haka ba? Yawwa, mu ma da talaucin nan ka gan mu tare da shi, la galiba wala magaluba, to ba yadda muka iya ne, amma muna fata Allah ya sa mu rinjaye shi. Eh, inda hali ka dan sai mata yar mota, ana ganewa ko? Inda hali ka bata gidan zama nata na kanta, tunda ba za ta gaji ka ba. Inda hali ka samu wasu 'yan nerori masu kauri ka bata. Eh, sannan ka karɓi account number ɗinta, duk lokaci ta riƙa jin wani irin dum. Kware kuwa, ka kyautata mata. Kawai tana zaune sai ta ji alert kamar wata ma'aikaciyar gwamnati. Ko ba haka ba? Eh, wallahi jama'a, da za a bi musuluncin nan, maganar nan da nake, ka ɗauka ‘yarka ce, Allah ya kaddara ta rabu da miji, sai aka yi mata haka, don Allah ya zaka ji? Zaka ji daɗi. An sako gashi an sake ta, amma duk wata tana ganin alert, an haɗo ta da mota, an rako ta, an ba ta mutunci, an daraja ta, an girmama ta. Kuma kai ɗin ana zuwa a gaishe ka, a girmama ka a matsayin uba. An rabu da yakka, amma girman ka yana nan yadda ake ganin girman ka. Ya za ka ji daɗin abin? To ana so ne kai haka akan ɗiyar wani don kai ma a yi akan ɗiyarka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shine wannan ake magana. Muna gane magana? Magana kenan. Sannan zaka ga abin ya maka bambara kwai. To.
Tunda kai aka ce ka ba da, ya kuma na rabu da mace zan ta bata kuɗi na, zan ta wahalar banza. A'a, in ka ce haka to ya zama son zuciya. Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Imanin ɗayan ku bai zama cikakken imani sai son zuciyar shi ya yi daidai da abin da na zo da shi, ya bi daidai da Qur'ani. Zuciyarka ta zama tana bin abin da Qur'ani yake so, ba abin da ita zuciyar taka take so ba, tsarin Qur'ani take bi. Jama'a, idan aka yi wannan tsarin za a samu kyakkyawan zamantakewa ko ba za a samu ba? Za a samu. Da yawa idan aka zo manyan wa'azi na kan maimaita wannan, mafi yawan ayoyin Alƙur'ani ba ma aiki da su. Iyakacinmu da Alƙur'ani tahajjudi ko musabaka. Mafi yawa abin da muke yi kenan, masu tahajjudi su yi, masu musabaka su yi, amma wajen aiki mun faɗuwar was. A zaman nan nan kusa zan kawo maka ayoyin da kowa ke yawan karantawa wanda ba ma aiki da su. Akalla zan iya kawo maka kamar guda 30 wanda fitattun ayoyi nake magana. Idan da za a fassara Qur'anin za a yi ta zakulo irin waɗannan ɗin wanda mun aje aiki da su, kuma ya kamata muna aiki da su. Ko ka ce ya wajaba, ko da aka ce Alƙur'ani zai cece mu, aka zo ana addu'a Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, amin. Amma in mun yi aiki da shi, domin shi Alƙur'ani ba kowa zai ceta ba. Hadisi ya tabbata yana cikin Sahihu Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa yu'ta bil Qur'ani wa ahlihi, sai ce allazina kanu ya'maluna bihi fid dunya. Ranar tashin alkiyama za a zo da wannan Alƙur'anin da ma'abotan karatunsa da ma'abotan aiki da shi a nan duniya. Allazina kanu ya'maluna bihi fid dunya, waɗanda suke aiki da Qur'ani a duniya, suna bin dokokin da Allah ya tsara, suna bin abubuwan da Allah ya shimfiɗa. Sai Alƙur'ani ya zo ranar tashin alkiyama, wanda taqdimuhu suratul Baqara wa Ali Imran. Qur'anin ga yanan suratul Baqara ce a gaba, sai suratu Ali Imrana za su zo suna yin inuwa ga wanda yake karanta su yana aiki da su a duniya. Jama'a muna gane wannan? Allazina kanu ya'maluna bi, kaga wannan jumla, waɗanda suke aiki da shi, ashe kaga da yawa nan an zubar da su, ko ba haka ba? Waɗanda suke aiki da Qur'ani su Alƙur'ani zai cece su. Akwai wancan ɗaya hadisin, yu'ta bil Qur'ani wa ahlihi allazina abinna yu'ta bil Qur'ani yawmal qiyamati abinnan taqaddimuhu suratul Baqara, wanda za su zo ka annahuma ghamamatani aw ka annahuma ghayawatani aw firqani min tayrin sawaf. Za su zo kamar yadda ka san garken tsuntsaye, wasu kan ce ciri na tsuntsaye. Ka san tsuntsaye sukan yi tashi guda, idan suka wuce sai ga wata inuwa ta wuce ka, kaga kamar tsuntsu 50, 30, 20 lokaci guda. To wannan tarin da suke ba suna haifar da inuwa ba? To haka suratul Baqara da Ali Imran za su yi inuwa ga ma'abocin karatunsu a duniya. Ana ganewa ai, ma'abocin karatunsu a duniya sai su yi mashi inuwa, su hana rana ta buge shi, ana wahala shi yana cikin sanyi. To kuma waɗanda suke aiki da Alƙur'ani ranar tashi alƙiyama za su samu gata, ko ba haka ba? Za a samu gata. Daga cikin abin da zai tabbatar maka da wannan akwai abin nan hadithan nan na Taj, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara alqur'ana wa amila bima fihi albasallahu walidayhi tajan yawmal qiyamah. Wanda ya karanta Alqur'ani yayi aiki da abin da ke cikin Alqur'ani a nan duniya, sai ka zama mutumin kirki, sai ka zama kana aiki da Ƙur'ani da dokokinsa, ranar tashin alkiyama iyayenka da suka kai ka makaranta ka koyi Alƙur'ani, Allah zai sanya musu crown, taj, kambu kenan ko kambin sarki, eh kambi ko ban ji ba, kambe, na'am, kambe. To ranar tashin alkiyama Allah zai dasa musu wannan akan su, a zaunar da su a manya-manyan kujeru, a sanya musu wannan kambi, kambe, kambe afwan, a sanya musu wannan kambe a kai. Annabi ya ce dau'uhu ahsanu min dau'i shams, haskensa ya fi hasken rana. Wannan fa yadda ka san ana ba da award da wani abu da za a girmama ka cikin jama'a a fito da sunanka ko a nan duniya, ba wai shine sakamakon su ba, za su tafi aljanna, amma Allah yana so ne ya girmama su a gaban halittunsa na duniya gaba ɗaya. Idan aka sa musu wannan sai ya riƙa ɗauka hankali domin haskensa ya fi hasken rana. Sai Annabi ya ce fa ma zannukum billazi amila bi hadha, me ya tsammanin ku da wanda shi ya aiki da Qur'anin? Wannan kawai arziki suka ci, sun biya mai kuɗin islamiyya a duniya.
Sun kai shi islamiyya, sun biya kuɗin islamiyya, gashi sun ci arziki. Ko dan wannan dalilin kaɗai ba na biya wa ɗana kuɗin makaranta ba? Eh? Ko dan wannan dalilin kaɗai ba zan kai ɗana makaranta ba? Ya karanta Qur'ani, in sa masa idanu gwargwado, in tabbatar yana bin dokokinsa, dan in samu ranar tashi alƙiyama in makale. Idan na yi tuntuɓe ka gana ci arzikinsa. Ko ba haka ne ba? Ashe iyaye ya kamata mu yi da gaske. Amma menene mahallu shahid da nake so in kawo mana? Man qara alqur'ana, annabi ya ce wanda ya karanta Qur'ani wa amila bima fihi, yayi aiki da abin da ke cikin alqur'ani, albasallahu walidaihi tajan yawmal qiyama. Allah zai sanya wa iyayensa wannan kambe ranar tashi alkiyama, wanda haskensa ya fi hasken rana. Allah ta'ala ka sa mu ne za a sa wa iyayenmu. Eh, Allah ka sa mu ne za a sa wa iyayenmu. Ya zama ƙoƙarin da iyayenmu suka yi a kanmu sun samu wannan natija a filin alkiyama. To kaji, shi yasa muke kira kullum muna cewa a yi aiki da ƙur'anin nan. Idan Allah ya ce ka kyautata, ka kyautata. Ana ganewa? Yawwa, in ya ce, wanda malamai suka ce abinda ayan nan take karantarwa wujubu mutu'ati talaq, wajibi ne ka kyautata wa mace, kai wa mace yan kyaututtuka bayan ka sake ta. Kamar yadda Ibnu Kathir ya yi riwaya daga yake cewa qala Abdurrahman Ibnu Zaid Ibnu Aslam, wannan tabi'i ne ko? Abdurrahman dan Zaid dan Aslam ya ce lamma nasala qauluhu ta'ala, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muhsinina. Waɗanda suke matan da aka sake su suna da haƙƙin a yi musu kyauta, a kyautata musu. Sai Allah ya ce wannan haƙƙi ne akan mutanen kirki masu kyautatawa. To bari ku ji abin da wani ya ce, sai wani ya tawaye, sai yake ce kala rajulun, sai wani mu ce in shi'tu ahsantu, a tunda kyautatawa ce in na so in yi, in shi'tu ahsantu, in na so in kyautata, wa in shi'tu lam afal, in bai so, in ban so ba zan yi ba. Mutum mutum sai Allah. Eh, in na so in kyautata, in ban so ba ba zan kyautata ba. Sai Allah ya ce to ga ƙari, walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqina. Ba an ce haqqan alal musinina ka noke ba, haqqan alal muttaqina, in dai kai mai tsoron Allah ne ka yi. Haƙƙi ne akan masu tsoron Allah, haƙƙi ne akan masu kiyaye Allah. Ashe ko in dai kana so ka shiga cikin muttaqina to dole ka bi Allah. Jama'a muna gane wannan. Muttaqina manyan mutane ne gaban Allah. Shi yasa kafin ka zama muttaqi sai ka yi aiki. Wanda wani abun da suke kawowa cewa la yablugul abdu an yakuna minal muttaqina hatta ya da'a ma la ba'sa bihi hadarun mimma bihi ba'as. Mutum bai zama cikin masu takawar gaske sai ya bar abin da ma ba laifi ba ne a yi shi, amma saboda yana dan zudda girma, saboda tsoron ka a fada laifin sai a bar shi gaba ɗaya. Ana gane wannan sai mutum ya zama mai to. In kana so ka gane kana tsoron Allah, yake cewa wasna kamashin fauqa ardi shauki yahzaru ma yara. Ka riƙa yi kamar wanda ke tafiya kan kaya. In kana tafiya wurin da ke da kaya da kwalabe ba das das za ka yi ta hankali ba, to haka za ka riƙa da dokokin Allah, kana kiyaye kar ka taka doka Allah, kana kiyaye abin da ya hana. Wasna ka aikata kamashin fauqa ardi shauki, kamar mai tafiya akan me ƙasa ko wurin da yake da ƙayoyi, ya hazaru ma yara, yana tsoron abin da yake gani kada ƙaya ko kwalba ta soke shi. To kaji Allah ya sa mu zama cikin masu tsoron sa. Eh, so don haka malamai sun ta yin maganganu, kuma insha Allahu nan za mu tsaya. Allah ta'ala ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah ke bayyana muku ayoyinsa, ai fi ihlalihi, halattawarsa, wa tahrimihi, da haramtawarsa, wa furudihi, da farillansa, wa hududihi, da dokokinsa, wa fi ma amarakum bihi wa nahakum, cikin abin da ya umarce ku da abin da ya hana ku. Allah ta'ala ya bayyana muku, ya fayyace muku, ya tantance muku, ya fassara muku, bai bar komi ba a dunkule. Allah ya muku bayani la'allakum ta'qilun, dan ku gane, ai tafhamuna wa tatadabbarun, ku gane, ku lura, ku tsaya ku yi tunani. Kasancewar ina jin alamun ruwa ko da alamun hadari, to za mu ba 'yan uwa haƙuri. Na so mu shiga waccan aya da ake magana akan kissan waɗanda suke gudun mutuwa, sun gudu sun bar gari saboda tsoron mutuwa, to ya suka kare? To sai kuma Allah ta'ala ya kaddara yau ba za mu iya samun dan karawa ba saboda lokaci. Insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe za mu dora aya ta 243 cikin suratul Baqara. Ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.